Na Najeriya gaba ɗaya waɗanda ke da sha'awar damben gargajiya, wato mutanen arewa da na kudu da na Gurmaɗa, ina kowa sallama, assalamu alaikum. Kamar yadda ni muku bayani jiya cewa Ali Kanin Bello doka za ta hau kan shi a kan laifin da yi. Kuma mun zauna mun yi da verdict tare da shugabanni a constitution ɗinmu na dambe, duk wanda aikata irin wannan laifi na ya an buge shi ya tashi ya bugi wani, ko ya koma ya mai da abu faɗa, ko ya fito waje bayan ya yi ma wani kisa ya mai walakanci, to akwai dokar da an ka tanada a kan shi. To wannan doka an yi spelling ɗinta out cewa Sarki Ali Kanin Bello zai biya tara ta ₦100,000. Waɗannan 100,000, amma akwai waɗanda ya buga, wanda Ali Sarki ya buga, su ma zan ɗaya da wani abu daga cikin kuɗin in ba su. A Ali, kai ba yaro ba ne. Ina son ka yi ma mutanen Najeriya da mutanen ƙungiyoyi bayani da nadama da ba da hankuri domin ka ci gaba da wasan ta dambe. Jama'a, ga Sarki Ali Kanin Bello.
Sarki Ali Kanin Bello ne ke a halin yanzu zai bayani akan
Assalamu alaikum yan kallo, arewa, Gurmaɗa, kudawa. Da farko ina wa Allah godiya da Allah gwada mana wannan rana. Alhamdulillah, kun da an nuna ma ina da masoya jihar Sokoto. Ba abin da zan wa Allah godiya. Ina godiya, ina godiya ga arewa mu da kuma gane ni ɗan adam nake, arziki nake, ba wuce kuskure ba. Ba ɗan adam ɗin da zai wuce kuskure. Kowa na kuskure. Sannan tun da na fara dambe ban ina da kurfin shekara nawa, ni wala ban taɓa samun irin wa matsala ba sai yau. To amma abin da so da ku, ina roƙon wannan dogon dogo, ina ba ka haƙuri, kai haƙuri da kai da iyayen gidanka Gurmaɗa. Asali duk abin da zan yi ba na son in abin da zan ɓata ma Gurmaɗa ne, saboda ni cikin Gurmaɗa da tashi. Alhali ma wasu kira na suke da ni Gurmaɗa ne. To babu wanda zai yi tun da na riga na fi cikin sun zama ƴan uwana. Wala ba na son in yi abin da zan ɓata musu ko abin da cutar da wani cikin. To Allah ina ba duk wanda ya ne ya ɓaci, kowa ina ba shi haƙuri, ya haƙuri ya mai da zan nashi. Sannan akwai wani mai gida an kallo da ni, wallahi lokacin da na buga tsakanin da Allah da Annabi na biya ba shi saboda idanun su cika da ƙasa. Kuma na je na ba shi haƙuri, ya yi haƙuri. Kuma an ce wani an bugai kuma. Don Allah don Annabi, da duk wanda ya wannan abin ya shawa ne, ina ba shi haƙuri, ya yi haƙuri. Ƴan kallo, ƴan kallo, abin da ka so in gaya muku, tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, uwa da uba, kowa uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Bai kamata ɗan kallo ka biya kuɗin ka ka zo ganin gidan dambe ba, ka zo tsakiyar hili kana watsa ma ɗan dambe ƙasa, ba girman gobe ne. Sokoto kowa ya san tushen al'ada ta, duk inda za ka yi al'ada ba a yi ma al'adu ba. Muna son harkar dambe, ya kamata ku zan ba da gudunmuwa. Don Allah don Annabi, ɗan kallo ya tsaya a matsayi. Kai su ka tsaya matsayinka, kai ɗan dambe ka tsaya matsayinka. Wanda muka yi wannan abu sai ga da shi da shi muna yawo. Kuma bayan an yi faɗa, Allah ya riga ya kawo. To ina ba ƙungiyoyi, don Allah don Annabi. An yi na ƙarshe, abin da muka so da ku, duk wanda ka son mu da wanda ma baya son mu, ya tanye mu da addu'a yadda muka shiga wannan lamarin, Allah ka raba mu da shi laya. Ina ma kowa fatan alkhairi.
To Allah still kuna ina chairman, sabon chairman na arewa na jihar Sokoto. Sabon chairman na arewa na jihar Sokoto, da Allah ka zo. To idan mai nan ni Tambuwal na ci mishi baki. Ok, chairman. Wannan shine sabon chairman na Sokoto State Chapter ta gehen Jamus.
Ka ci gaba ɗaya.
To tuna bayan nan, to da Allah ka leading ga wakilin shi zai kuli ƙungiya ta Najeriya.
Ga masu gida.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwana na wannan gida, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. A madadin chairman na Jamus na Arewa, ni Faruk Ibrahim Muhammad Dogo Uban Halimatu Sadiya ya wakilta ni cewa da Gurmaɗa da Jamus da Kudawa da 'yan kallo, duk wanda Ali ya ɓanna mai, Allah shi ya haƙuri. Da kuma ƙungiya ta Najeriya gaba ɗaya, a madadi ne chairman na ya ce a ba ku haƙuri saboda Allah. Sannan ana roƙon ƙungiya, suspension ɗin da an ka bashi na wata guda, don Allah ya ɗan sassafta mai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To, mun gode ƙwarai.
Shagon Musa zo, ina da mutum huɗu na dawo da zo. Zai shagon Ramadan.
To, ga dambe nan an shiga tsakanin
Ɗan mutane.
Bahago aljanin Bahagon Tabara ya shigo, Bahagon Tabara da Shago. Bahagon Inda. Da Bahagon Gurmaɗa, ga damben nan dai.
Alhaji Habu na Alu Magatakarda, in ya taho ina gaida shi.
Garabe dai. Ana jaha jaha. Garabe dai.
Ya saba mu kuɗi kyauta.
Shago rage, rage, garabe dai. Shago rage. Garabe ana jaha. Ya narka mai wuta. Da kai ne ya nemi sauƙi na.
Ina Alhaji Abu.
Aminu.
Anam. A ga
Tsakanin ɗan gudun hijira da Teron Garkuwa Yahaya Tarasa. Ga shi nan sun rugo da gudu. An fara jefawa. Garabe dai. Kowa na kai ma wani sara. Ga dambe nan dai.
A garkuwa Ali Yaro. Ga garkuwa. Ga garkuwa.
Shi ne ɗan gudun hijira daga Jamus.
Hayya.
Mai jan wando wannan shi ne Teron Yahaya Tarasa.
Kai kai. Ɗan gida Ali Yaro.
An sake ruwa. Ga dambe nan dai.
Ya lalura.
Ga dambe nan dai.
Fata ta dole ya kwanta. A garku, hayya. A garku.
An ce a sha ruwa.
Jango.
Ga dambe nan.
Ina shagon shago.
Ga dambe nan dai.
Jango. Na ɗaya hannunka, ka samu dambe. To.
Ga dambe nan dai.
To jama'a. Ai hijira ni ka gudu dan mu ba. Tsaya ku mutu. Wai hijira ta ilaiha. Dai dan mu ba hijira ta tabbata gare ka. Ku kawo nan ma in biya ku kuɗin ku, ko idan bai to in biya shi. Yau ba a zuwa ko ina. Duk wanda bai dambe ba, in ni gane cikin gidan nan, wallahi kashi zan bashi. Ba ga ta kwasa, ba ga ta kwasara. Ta yi in biya ka don kai kana da excuse.
Tsakanin Kamal.
Shagon Jamilun Bangi, kamar na wuta wuta Bahagon Alere. Kamar na wuta wuta Bahagon Alere. Shagon Jamilun Bangi. Kamar na wuta wuta Bahagon Alere. Shagon Jamilun Bangi da aka na sai da tsakanin Kamar na wuta wuta Bahagon Alere da shi da na gawuna shagon sanin gidan ɗan Kande. Ganin nan ganin nan, ana cikin dambe, ana cikin dambe, ana cikin dambe. Shagon Jamilun Bangi Kamal.
Ga dambe nan dai. La hawla wala quwwata illa billah.